Wannan sulhu da ake ta ƙoƙarin za a yi a Gaza, kamar yadda muka faɗa, yaudara ne, kuma Hamas sun gano yaudara ne. Ana so a ce ma Hamas ta yadda da sulhun kwana 60, ta miƙo hostages, wato ribatattun yaƙinta, su kuma za a ba su dama su ci gaba da gudanarwa a yankin Gaza. To na gajeren lokaci ne. Hamas sun sa sharuɗa wanda da wahala Isra'ila ta iya cikawa, kamar yadda ita ma Isra'ilan ba ta yarda da sharuɗan Hamas ba. Sharuɗan da Hamas suka sa shine: na ɗaya, sai Isra'ila gaba ɗaya ta fita a wannan yanki. Na biyu, sai an yadda su sake gina Gaza. Na uku, sai an bari tallafi ya shigo na abinci da magani da ruwa zuwa raunanan da ke cikin Gaza, Falasɗinawa waɗanda ake cuta. Ita kuma Isra'ila tana son ta ce sharaɗi guda ne, Hamas sai sun saki gaba ɗayan fursunoni. To waɗannan fursunonin da Hamas ke riƙe da su, ba wai rayuwar Hamas ne kawai suka riƙe ba, ba kuma rayuwar Falasɗinawa kawai suka riƙe ba. Waɗannan fursunonin su kaɗai ne katanga da ta tare Isra'ila daga ƙarƙare mamaye yammacin kogin Jordan, da kuma ƙarƙare mamaye Gaza, da kuma ƙarƙare mamaye yankin Sinai, wanda shi ɗai ne yankin da yanzu bai dawo hannun Isra'ila ba. Waɗannan fursunonin yaƙin da ke hannun Hamas su ne fursunonin da suka hana Larabawa su tuma su yi biyayya muɗulaka ga Isra'ila. Hamas ta san haka. Sinwar da ya kitsa wannan yaƙin ya san haka. Don haka waɗannan fursunonin Hamas ba za ta sake su ga baki ɗaya ba sai da garanti na tabbatuwar Falasɗinawa a wannan yankin. Domin waɗannan fursunonin su suka hana a kori Falasɗinawa wannan yankin. Idan ba a tabbatar da zaman Falasɗinawa a wannan yankin ba, Hamas ba za ta sake su ba. Waɗannan fursunonin su kaɗai ne fursunonin da za su ba Hamas garanti na kore Isra'ila wannan yanki. Idan ba waɗannan fursunonin, to mafarkin da Sinwar yake so ya tabbata ba zai tabbata ba na dawowar Falasɗinu da ƙarfinta a wannan yankin. Idan aka kayar da Hamas a wannan yankin, to Larabawa gabaki ɗayansu za su fito kai tsaye su yaƙi 'yan uwansu Falasɗinawa, musamman Saudi Arabia, musamman Syria, musamman Jordan. Waɗannan fursunonin su ne kaɗai yanzu garanti wanda ya rage ma raunanan Falasɗinawa da ke ƙara tabbatar musu da cewa mafarkinsu na samun ƙasarsu zai yiwu. Don haka ba za a saki fursunoni ba. Idan ba a saki fursunoni ba, yarjejeniya ba za ta yi ba. Idan yarjejeniya ba ta yi ba, magana Abraham Accord ba za yiwu ba. Idan magana Abraham Accord ba zai yiwu ba, Saudi Arabia da Syria jinkirin miƙa wuyansu ko kuma bayyana biyayyarsu ga Isra'ila zai tabbata. Allah ya tabbatar da mafarkin Sinwar na ganin cewa da waɗannan fursunonin ne yake tunanin zai farkar da tunanin Larabawa. Idan kuma Larabawa ba su farka ba, dama Sinwar na da option na biyu cewa sai dai a maimaita Karbala a Gaza. Maimaita Karbala a Gaza shi kuma watse gaba ɗaya duk shirin Isra'ila ne. Allah ya taimaki raunana, Allah ya tabbatar da mu, Allah ya muna maganin makiya.